Matashi ɗan musulmi za ka gan shi yana nan zaune ba aiki gaban shi, kawai sai tsabaragen Ingilishi zugum, ka gan shi ba magana ta future. Matashi lafiyayye gashi jobless, ka gan shi kawai cikin kominsa hopeless, rashin aikinsa ya mai sai speechless, talaucin rayuwa ya ba shi torture. Matasa, yanzu dole ku ƙara himma, ku ɗau ilimi da kiwo, ku riƙi noma, ku ba mu hatsi da shinkafa da nama. Cikin noma Arewa take da future. Cikin noma ake samun abinci, da shi ne ma ake korar talauci, a samu kuɗi, a samu daɗin mutunci. Akan haka sai mu rungumi agriculture. Da shi aka wa talauci alleviation, da shi aka ba wa yara nutrition, da shi ne maganin duka inflation. In yanzu kuna ganin tsadar rayuwa, da shi ne maganin duka inflation. Na duki yana da big nomenclature. Cikin noma matasa na da aiki, akwai access to 'ya'yan nan na banki, akwai damammaki ninkin ba ninki. Idan kuka bar shi, kun ga akwai fracture. Cikin noma da tarun employment akwai damammaki fiye ma da government. Idan burinmu shine fa development, dukanmu kawai mu koma agriculture. Matasa, dole ne mu yi calculation, mu wa juna faɗa, mu yi motivation, mu ɗau noma da kiwo da education, da su ne za mu zan mun samu future. Idan dai har muna son yin mutunci, idan niyyar mu magance talauci da motsi don mu ba wa kanmu ‘yanci, ashe to wajibi ne canza culture. Zaman banza da shirme yanzu dole, da wasanni da chatting duk mu ƙyale, da wasanni da mining duk mu ƙyale. Idan kuma mun ƙi, zaman banza da shirme yanzu dole, da wasanni da chatting duk mu ƙyale. Idan kuma mun ƙi, ma sha gwale-gwale, talauci zai zamo a gare mu nature. Idan burinka shine employment, idan ka so ka tashi ka fara movement, idan da babu mai maka encouragement, a yau dai gashi nan an baka lecture, bayanai ga su an maka su laziza. Tunani yanzu na san za ya canza, ka dage don ka ba wa kanka izza. From now sai ka koma agriculture. Amir Lamido nan ne zai zani huta. Ina fata Ilahu ya ban fahimta, ya ƙara min tsayawa kan bajinta, ya sa ni cikin waɗanda suke da future.